Lanti.
Na'am.
Ki san me burina? Ni a kullum burina ina nan ina ta saurara da Allah maɗaukaki sai zai kawo mu lokacin da zan aure ki.
Idan ka same ta ba, tunda kai ɗan jarabar kwaɗayin bala'i ne, eh, kai ciyaman ne kai na 'yan naci, honorable minister ne kai na 'yan naci, minister of defense na naci na ƙasa baki ɗaya.
Kai wai yaye, dan Allah dan Annabi, wai me yasa kake so ka dinga min haka? Kai sai ina zance sai ka dinga zuwa kana min magana. Kai kullun ka fi so mutum ya dinga yawo da gajeren wando. Ni gaskiya ka daina min irin haka.
An miki har da wani kana sa bore na in aure ka, ka iya zance kana sa'an babanmu, amma ka zo nan gurin 'yar ƙaramar yarinya ka hure mata. Ku kuma mata, in dai mutum zai saki santsi muku ƙarya, ba ku da sama da kanka duk farfara.
Furfura a ga cikin saurayi ai sai mai baiwa.
Ta za ka yi min baiwa ce.
Baiwa Allah ya mun.
Baiwa ce. To da Allah zo a ke zo nan da ke ni. A ki da ke ni.
Sai an jima, Lanti.
Da ke ni.
Allah kar ka tafi, Faruk.
To ya zan yi? Ya zo ya kore ni.
Bin sadaki. Eh, ba magana nake.
To kai ni haka ake yi, sai ka dinga zuwa kan.
Kai ka riga ka hore mata kunne ko?
Yawwa, gani kun ce kuna nema na. Yan albarka.
A yawwa, to likita.
Na'am.
Abin da yasa na kira ki. Wannan baiwa Allah da kike ji kike gani, da Allah ina so ko in dai ba ta da lafiya a cikin gidan nan, ki dinga duba ta, kina duba min lafiyarta, saboda in san halin da take ciki. Kuma karki damu da maganar biyan kuɗi. Ko nawa ne ki min list zan bayar. Ni zan biya.
Ai ba ta da lafiya. Wannan da ganin ta ba ta da lafiya. Duba kuma tukanta. Cincin ne a ciki fanke. Sai an cire shi. Ina ba ta ta haɗe magunguna so ɗaya, so biyu, so uku, insha Allah za ta koma normal. Kuma wallahi ai tun da dai za ka biya, ai ba matsala. Za dai ka biya. Ko nawa ne?
Ko nawa ne?
To zan je in maka list, in rubuto maka duk abubuwan da za a siya da treatment da allurori da komai da za a yi mata. Zan rubuto zan baka. Ka kawo kuɗi in tafi in je in har haɗo ta samu lafiya. Kai ma za ka fi jin daɗi ranka dai. Ke kuma in kun gama tattaunawa, bari in shiga daga ciki, ki zo ki samun in gane me yake damun ki dan baki da lafiya.
A dama wannan zancen bai kamata ki yi a nan ba. Dan sai ki Eh, za ta shigo.
Allah baki lafiya. Ko nawa ne dai kace?
Za ta shigo.
Ko nawa ne?
Eh.
To.
A'a, ba wai dan na ce ko nawa ne ki kafta min kuma kuɗi da yawa.
A'a, ai sai ka ce sahaba, ai kai da gida, kai da mai gida ne. Eh, ko nawa ne dai?
Ko raga ne ma aya kuɗin abin nan.
A'a, Bani kawai wannan ran da na ga dama sai in baka.
Kuɗin haya. To ba da mu.
Yau.
Kai, kaga, ni ba matan nan kawai dai ta faɗa maka ne lafiya ta ƙalau. Da kuɗin nan da zaka dinga bata, kwara ka siyo min shawarma da biza dinga ci ina murmurewa.
Shikenan. Fakat. An gama. Ba dai iya wannan kike so ba? An gama. Yanzu bari in je ko dan abu ne mai dan sanyi a kawo miki ki taba ko? Eh. Ko in baki ajiyar wannan? A kai, karki soke wani ki.
Ka kawo.
A karki kara wani kuɗi ke. Mun barna.
Na fara. Action.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, sunana Zainab Ibrahim, jaruma a masana'antar Kannywood. Albishirinku, gobe za mu sakar muku fim ɗin Mai Gidan Hada-Hada, gobe ranar Asabar. Kashi na 20, wato episode 20. Don haka masoyana, kar ku sake a baku labari. Gidan Hada-Hada TV, a wannan ne kaɗai za ka iya samun fim ɗin. Ni ma ina ɗaya daga cikin jaruman fim ɗin Gidan Hada-Hada. Masoyana, kudu da arewa, da yamma a kalli fim da arewa, mai? Haka masoyana, kudu da arewa, gabas da yamma a kalli fim ɗin. Ba kowa ba, kowa ya kalla. Gidan Hada-Hada TV, ku kalla ku danna subscribe.
Sai mun haɗu masoya.
Ni za ka ce wa 'yar iska? Don haka masoyana, kar ku bari a baku labari. Sai mun haɗu, mun gode. Fim ɗin nan na fito, gani nan dai ba zan faɗi komai ba, amma sai kun kalla.